Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ya kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 12. Kamar yadda ya zo cikin kowace al'umma ana samun ɓata gari da mutane na gari, babu addinin da ba su da shi. Idan muka duba cikin addinin ku, mutumin kun fiye mu fahimtar waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka je ka duba chapter ɗinku na original Bible, domin an tabbatar da zuwan Ahmad after tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam bayan karnin da ba su kai 1000. Miƙewa yi tare da tattara duk wani abin da yake mallakin shi, kama daga waya har kin motan shi, ya ce, "Imran, addinin Kirista ita ce addinin gaskiya, domin ita ce addinin da sannan idan har akwai gaskiya a cikin addinin ku, me yasa kuke wulaƙanta addinin ku? Ta yaya ma kake ganin zan fahimci addinin da mabiyan shi suke zubda jini? Duk wani rashin gaskiya na duniya zaka samu from Islam ya fito, sannan ka yi tsammanin zan fahimci haka? Ƙaramin misali, abin da aka yi wa yarinyar nan Husna Habib Manga. VC na musulmi ne, amma saboda kuɗi ya dakatar da ita, wanda na yi imani idan da addinin mu ne ba za mu kore ta ba. Me yasa kuke son ganin ƙananu masu ƙoƙarin ku sun faɗi ƙasa? Me yasa Dr. Ahil ya wulaƙanta yarinyar? To ka je ka nemi ma'anar haka. Ku musulmai ne a baki, amma a zahirance kun fi mu karkata daga hanyar addinin ku. Ni yanzu idan na ce wa mabiya na kar su yi abu, aka ce gwamna ya ce a yi abun, ba za su yi ba, saboda ni Fasto Bature na hana su yi, ba za su yi dokar kowa ba sai na ce su bi. Saɓanin ku da komi aka ce sai kun yi abin da ranku yake so. I'm sorry." Yana gama gaya mishi haka ya fice yana cikin hall ɗin. Bayi Imran ya rasa yadda zai fahimtar da shi ba ne, kawai zurfin da ya yi a cikin addinin shi yayi yawa ne, musamman da ya kasance memba na CAN, to sun fi kowa taurin kai a cikin Kiristan. Fitar shi daga ɗakin taron, zama yayi a motar shi, ya kunna AC ɗin motar, ya ƙurawa ɗaya side ɗin ido, ta da motar yayi. A zahiri tafiya yake, amma a cikin zuciyar shi bai san inda yake tafiya ba, sai da ya tsinci kanshi a Saminaka. Fakin yayi a gefen hanya yana mai dafa goshinsa tare da mamakin to ina zai je, ina kuma yake shirin tafiya. Har ya jiya zai koma, sai yayi lissafin lokacin da zai kai, ƙarfe nawa zai kai shi Bauchi. A cikin 'yan mintoci ya juyar da motar ya cilla akan titi, ya ci gaba da shata gudu. Awa guda ya kawo shi garin Rahamar Rishi. Daga nan ya ci gaba da tafiya har ya wuce garin na Rabi. Ƙarfe 6 ya shiga garin Bauchi. Tsabar ya gaji, bai tsaya ko ina ba sai Zaranda Hotel, don ita a farkon shiga Bauchi take. A nan ya kama ɗaki a hawa na 13, ɗaki na 130, ya yi odar abinci. Bai zo da kayan shi ba, iya na jikin shi ne kawai ya zo da ita. Don haka yana hutawa wajen 7 ya sako ya shiga yar shagon boutique ya sayi ƙananan kaya ya haura da ɗakin shi, don yana da yaƙinin zai same ta a garin cikin kwanaki 2 da zai yi. A da bai da wannan tunanin sai da ya shigo garin Bauchi. Washe gari Husna POV. Yau da wuri muka tashi garin Bauchi, muka shigo muka kawo baba, don tare da Abdullahi ne Muktar muka bar Mubarak da innar mu a gida. Sai da muka iso na tsaya a layi har aka zo kan babanmu. Layin na zuwa kanmu na shiga da babanmu, ja mishi kujera na yi ya zauna, na koma bayan shi na tsaya. Nan ya shiga duba shi da mishi tambayoyi yana yi tare da jefa ni cikin hirar. Kyan amsa na yi don bani son a dinga shiga hidima ta haka. Har ya gama ya kuma rubuta mana magani, sannan ya ce, "Babana, kar ka koma yarda ka zauna inda ake tara ƙura ko hayaƙi, don ciwon ka baya son su. Ran kishi daɗe African Queen, a kula da babanmu." Shiru na yi, ban ce cikin ka ba. Muka fito da baba. Har mun fito sai ga dan jaraba ya biyo ni, ya zo ya yi ta iya yi tare da tambayar daga inda muke. Baba da Abdul suka bashi amsa, don ko kallo bai ishe ni ba. Yayi yayi na yi magana amma naki. Daga nan suka yi sallama da su baba. "Ba ki da kirki, mutumin nan ya zo gurin ki ne amma kika ki amsa mishi." "Ka yi haƙuri," na ce mishi. Da baba zai san yadda nake gudun maza da ba zai yi tunanin komai kaina ba. Yau ban je Bank Road ba, a can Doka na cire kuɗi, sannan na wuce Central Market na je na sayi magani da wasu abun buƙata, sannan muka bar Bauchi. Lokacin da na cire kuɗin yana cikin bankin Akowa, aiko ya nuna wa manajan, nan ya saka aka bi inda na je na cire kuɗin bani na, kamar zai haɗiye zuciyar shi tsabar bakin ciki. Haka ya gama shawagin shi bai ga komai kama da ni ba. Ko da ya dawo zaren da ruwa ya sake wa kanshi, saura kwana 3 tafiyar shi, wanda zai ɗauke shi wata 10 cif. Waye ya sani ko sun mata aure da Manga? Wannan ita ce abin da zuciyar shi take kawowa a koda yaushe. Ina ba za ta yarda ba, tunda ta tsaya akan ra'ayinta, Allah zai bata wanda zai kula da ita.
A hankali ya fito yana ɗaure da towel, shirt da three quarters ya saka, ya fito falo yana kallon ko ina ta sama. Ƙara wayar shi ta yi, ya koma ɗakin nan ya saka a kunnen shi. "Mamma, my son, my God bless." Murmushi yayi sannan ya ce, "Mamma, wani abu yake so my son? Da bana ta ce za ta bi ka idan kuka dawo za a yi bikin ka." "Mamma, ba za ta bi ni ba, kuma idan ta matsa min zan fasa aurenta." "To my son, ba komai, ta fasa." Hmm ya ce mata sannan ya katse kiran. Juyawa yi tare da tattara kayansu, sannan ya je ya biya kuɗin wunin da ya yi a ranar ya bar Bauchi. Yau kwana 2 kenan da dawowar mu daga Bauchi. Ina kusa da Maryam da take sakar hular jarirai, ta nutsu sosai sai aikinta take. Innar mu kuwa zaune ita ma tana kunsawa Luluwa lalle da rana tsaka. Dariyarsu muke da yake gobe Ummi za ta tura ana bikin yar Alhaji Dan Azumi. Shigowar Abdul ya katse mana tsokanar Lulu da nake, inda yake ce, "Adirin wannan mutumin na asibitin ya zo yana waje da baba." Ɗauke wuta ne saboda bana son wani mu'amala ya haɗa ni da wani ɗa namiji. Dr. Bature ne ya yarda da shi. Ban ce musu uffan ba har baba ya shigo ya ce min ki je ku gaisa. Hakan tashi tare da barin abin da nake, idanuna cike da kwalla. Na zumbula hijab har ƙasa sannan na fito tare da Manga na hango su. Daga yanayin fuskar shi na fahimci Manga gaya mishi magana yayi. A hankali na karasa gurin tare da sallama. Kallo na yi cikin murmushi ya amsa, sannan ya kalli Manga ya ce, "Ko da ko a gidan karuwai take da zama, na ji na gani ina son ta haka, ni ita nake so ba halayyarta ba. Barka da zuwa African Queen." Kallon Manga da na yi sannan na kalli dakta. Jiki a mace ya bar gurin. Sun koyar da kai na yi cikin damuwa ce, "Na gode sosai da tattaki saboda ni, amma inda hali ka yi haƙuri, ba mu dace da juna ba." Daga haka na juya zuwa cikin gida, ɗaki na na wuce, sannan na kifa kaina a jikin fulo ina shekar kuka sosai. Na yi kuka kafin na fito waje na yi alwala tare da wanke fuska na. Jihar Adamawa tana cikin yankin arewa maso gabas ɗin Najeriya. Jiha ce da ta haɗa ƙabilai mabambanta, addinai da halayya da zamantakewa. Jiha ce mai ɗauke da mafiya yawan Fulani da kuma manoma, sannan a ci gaban rayuwa Allah ya azurta su da manyan mutane. Kuma daga mataimakin shugaban ƙasa a lokacin baya sai wasu manyan mutane. Imam Modibo Usman Abubakar babban malamin addinin Musulunci ne, uwa uba ƙwararren ɗan boko ne wanda yake da ilimin sarrafa kowace irin samar da abinci na zamani da kuma na gargajiya. Manomi ne kuma makiyayi ne, sannan ba zan ce kai tsaye waye shi ba, amma attajiri ne. Ilimin addini ya lulluɓe mishi bokon shi, sai ake ganin kamar bai san komai ba. Sai dai idan ka zauna da shi, to idan baka yi da gaske ba za ka sha kunya, domin yana cikin mutanen da aka ɗauka zuwa London lokacin da ake ɗiban ɗalibai zuwa ƙasar waje karatu lokacin mulkin Turawan Birtaniya. Idan Imamu Modibo Usman yana turanci sai ka rantse da Allah bai jin Fulatanci ko Hausa. Imam Modibo ɗan shekara 72, idan ka gan shi zaka zata bai kai shekaran ba, dan har yanzu mahaifiyar shi tana raye. Allah ya bashi arziki da samu wanda ya zarce ƴan uwan shi. Amma bai da ƙyashi da hassada, abin shi na kowa ne. Imam Modibo yana da mata biyu, yara bakwai cif. Uwar gidan nan ne ita ke da yara huɗu, amarya mai yara uku. Amma kafin wannan amaryan shi ya taɓa auren wata yar uwan shi wacce suka rabu da ita ta haihu ɗaya, sannan suka rabu da ya amshi ɗan shi mai shekara 1. Daga baya ya auro nan ne sai Hajja Kubra, ita ce mai yara biyu. Mutuniyar kirki ga haƙuri da jin tausayin duk wanda yake tare da ita. Saɓanin Hajja nan ne da take nuna kowa halinta zuwa kirki, zuwa anjima za ta sauya saboda bata da kirki. Yau ma suna zaune an gama karatu za a tashi. Mahaifiyar Modibo ta ce, "Ya Allah, duk munafikin da yake da hannu a tarwatsa gidan nan, ya Allah ka kawo mana sanadin da zai ji kunya. Duk algungumar da take da hannu a cutar da Faiz, ya Allah ka lalata goben shi." Cikin jimami Hajja Kubra ta ce, "Amin dada. Ina dalili? Haka kawai dan finfiritin bakin ciki a ce daga fita masallaci a ce an yi kifinatin yaro, wallahi zan yi maganin. Me yasa magana? Me yasa dan jakar kaniya ba a ɗauki wancan mai bin yan matan kamar bunsuru ba, sai salihin yaro mai halin dan uwansa aka yi fitinatin? Kai Allah ka tozarta wanda ya yi mana yankar ƙauna da farin cikin mu." Kallon Imam Modibo ta yi cikin masifa ta ce, "Kai kuma wallahi na rantse da Allah yau ba gobe ba, ka je ka dawo da Zuhura, don rashin imanin shekaru sama da kusan 30 da wani abu tunda kuka rabu ta ki kowa sai kai, bayan na yi imanin sharrin mayar da kake son aura ne ya saka ka rabu da yar kirki." Dafa goshinsa ya har yau baya manta abin da idanun shi suka gani. Ta ya zai ga so ganin bakin dare? Ta ya zai manta bakin dare bayan irin so da ƙaunar Zuhura da yayi, sai ta saka mishi da kyautar bakin ciki? Daga sandar da ta yi ta muka wa yarinyar kusa da ita wacce take ta tura baki gaba. Cikin masifa da jarfa ta ce, "Yar banza mai kama da halittar farko, ni ban san dalilin da ya sa Modibo ya jajibo mana rumada ba.
Ta ya gida ba zai zama da sharri ba? Dijangala, ki yi haƙuri, insha Allah yaron nan zai fito. Fakizu, insha Allah dole yan kifanatin su ƙyale min kai. Ai ba dan Jauro baya raye ba, yaushe wani zai wulaƙanta min zuri'a? Dan ni na yi imani da Jauro ya girma sai ya zame ya kowa inuwar gajimare. Allah ya isa min. Kuma wallahi Modibbo, sai ka dawo da Zuhura, sharrin da aka mata sai ya koma kan wanda ya yi. Ta miƙe da ƙyar tana dogara sandarta gefe guda, hararar matar da take kusa da Modibbo take saboda tsabar tsanar da ta yi wa matar. Har za ta bata ta ce, Modibbo, wallahi ka saka idanu akan Kiyama da Sungura. Dan idan ina da yaƙinin yaran nan zuwa suke ana gwagware su, yara 'yan banza masu shegen fitina cikin dare, sai dai na ji ruwa na zuba a ban ɗaki na ana sha. Sannan ka yi wa Rafiƙu magana ya daina cinye min dambu na nake kuma da ya ji ai sai san barka. Ki ci gaba da wa takwara Aminatu addu'a, ita da uwa ta Fatu, shi kuma Fakizu Allah zai fidda shi. Sannan ta bar falon cike da jimamin jikarta da aka sace. Faiz shine babban dan Hajja Kubra, sai Aminatu takwara Dada, sai Fatima ita kuma maman Dada. Abubakar shine baban dan Hajja Nanne, sai Siyamu wacce Dada take kira da Kiyama, sai Sugura wacce ake kiranta da Sungura, sai Rafiq wanda aka kira da Rafiqu. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirin na gaba domin jin yadda za ta kasance.